Yakan musulmi kafirci ne. Shi yasa gashi nan muna da gani. Shi yasa an ci Hausa suka ce ta inda ake hawa ta nan ake wa, ta nan ake so. Wayannan matsalolin da suke addaban ƙasar nan, fitintunu, kisa, kwashe dukiya, an fa san daga inda aka hau. Ba wanda bai san daga inda ya faru ba. Saka in ana so a warware matsalan daga nan da aka hau, daga nan ne za a je a warware ta. Amma duk wani hanya da kake tunanin za a warware matsalar Najeriya ko matsalar kisa a arewacin Najeriya, muna yaudaran kanmu ne kawai. Wannan sunan waye a je a yanke network a ce kaza, an ɗauke network kaza, duka yanzu ya koma ma siyasa. Ya koma siyasa. Yanzu gashi nan Abuja, Kaduna Abuja train ita ma is on attack. Ko ba haka ba ne? Yanzu dai a Najeriya baka da tabbas sai ka hau jirgin sama. Eh? Shi ma na san ba tabbas ko? To, Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan abin. Wallahi wannan abin da kake ganin shi ko kusan mafi matsalarsa da kake gani, kaso in ka kasa shi kaso 100, kaso 90 siyasa ce. Kaso 90 siyasa ce. Ya za mai damejin ɗin gwamnatin wani? Shi ne abin da nake gaya muku da daɗewa. Kaso 90 siyasa ce. Yasa kowace gwamnati da abin da take zuwa da shi. Kowace gwamnati da irin salon da ake yakanta da shi. Shi ne kawai malam matsalar mu. To yanzu dai gashi dai kana ganin dole yanzu har aka tsayar da wannan jirgin gata nan. Kuma Allah ne kaɗai ya tsaye ya ceci wannan jirgin. In ka duba bidiyon, ka duba yadda ta aka, ka duba ƙarfin ƙarfen da ke na jirgin, kai ka san abin da ya fasa shi ya raba shi ba abu ƙaramin abu ba ne. Ko wa'innan mutane da suka tsira Allah ne kaɗai ya tseratar da su. Wallahi Allah ne kaɗai, amma barnan da wannan abin yayi ya ci a ce an yi mummunan hatsarin da aka rasa rayukan mutane. Amma haka Allah ya tseratar da su. Kuma wannan da kake ganin harin ko kaka ɗauka wai shi ne na ƙarshe. Allah dai ya tsare. Allah dai ya tsare, amma tun da aka fara kuma sai da hali yayi. Ai da kafin a fara ne aka hana faruwa haka, amma tun da kuma aka samu dama a haka, shi kenan kuma sai yadda hali yayi. Yanzu dai baka da tabbas. Yanzu kuma wasu kuma saboda halinmu na banza mu in Najeriya kuma. Wallahi ina ganin comment ɗin wasu, na gane cewa Najeriya ma yana da wahala ta gyaru. Ina ma fara cire rai ma, Allah ya kyauta. Duk da an ce ba kyau ka cire tsammani daga wa. To amma wai an ce juma'ar da za ta yi kyau, wai daga Laraba ake gane ta. Wasu daɗi suke ji an kai hari har hanyar jirgi, kuma talakawa ne, wai ba mu da kuɗin hawa jirgi, kun gudu kun hau jirgi, kun ban mu a mota yan kidnapping, to kuma kwa dawo mota. Kai jama'a, talaka da bakin ciki. Ba dan uwan shi talaka. Wai ashe su ma bakin ciki suke, ka hau jirgi kawa ka tafi. Yanzu wai shine wasu ke jin daɗi, ai gwara da aka kai harak, kuma kwadawa hanyar mota. Kai jama'a, to jirgin ma guda nawa ne? Nawa ake hawa jirgin? Da kai ba za ka iya hawa ba. Muguntan mu kai malam. Muguntan mu malam. Na rantse da Allah wa'annan matsalolin mu koma kawai zuwa ga Allah. Amma da yadda kake tunanin cewa wai akwai solution ko, to babu. Su ma ɗin wa'anda suke da solution su ma ta fara ƙure musu. Ta fara ƙure musu. Da yau in an ce kaza gobe kaza za a ci. To da me aka ce daga baya kaza aka ce to ai mataki na ƙarshe shine a yanke network. To ita ma yanke network ɗin babu. Aka ce a hana sayar da mai fetur a jarka, to kaje Sokoto har gidan mai yan bindiga suka je suka kashe mutanen gidan man, suka ɗiba man, suka ɗiba mai maishi suka wuce abinsu. To yanzu kuma wace network ne? Wace network ya kawo su wajen? Kuma ka je ka duba yaudaran da ake cewa ma ba network, kana haurawa saman dutse kuma sai ka samu network ɗin. To ya aka yi aka samu network? Wannan matsalar da kake ganin ta kawai talaka ya koma zuwa ga Allah. In za ka tafi Kaduna ka karanta Ayatul Kursi kai shahada, in Allah ya da kai lafiya alhamdulillah, Allah bai da Allah ya ji kanka. Shikenan kai Allah ya ji kanka. Amma yanzu duk inda kake tunanin cewa wai da hanyar tsira, wallahi la malja illa ila Allah. Babu wata mafaka face zuwa ga Allah. Shikenan kawai, shikenan kawai, magana ya kare. Magana ya kare. Amma duk wani abin da kwanaki nan malam gashi nan muka shiga cikin gari da su, na ga wasu yara masu yankan farce su biyu haka, yara duka ba su wuce shekara 17 zuwa 18 ba.
'Yan ƙanana haka. Sai suka ce ai su mutanen Zamfara ne, sun baro ƙauyensu. Na ce to ƙauyen naku kuma 'yan bindigan sun rutsa da ku ne? Zai ya ce wallahi haka ne, sun rutsa da mu. Ya ce har yanzu akwai su a garinmu. Ya ce amma yanzu dai sun ɗan daina kashe mu, sai dai kawai in mai noma mu kai musu, ko kuma su zo su kwasa su tafi da shi. Yanzu a ce gari kaza ku haɗa kuɗi ku kawo, kuma a faɗa a rediyo kowa ya ji, kuma dole a je a haɗo kuɗin a kawo, ba ku kawo ba kuna cikin tashin hankali. To kaga akwai matsala. Da haka ni dai abin da nake ta faɗi ko da yaushe ko kuma na ga har yanzu mutane ba su mayar da hankali a kai ba. Na ce mutane su koma yin alƙunuti a masallatansu. Ai ba sai kun jira wani ya muku umarni ba. Kuna jiran wai sarkin musulmi ne ko ƙungiyar Izala ko Jama'atu da zo ta ce muku ku je ku riƙa alƙunuti a masallaci? Ku a gidajenku, a masallatayin ku, kuna da masallatayya, ku yi alƙunuti ku gaya ma Allah. Kuma kowa ya gyara ayyukansa, ku ga in ba Allah, in Allah bai kawo mafita ba, Allah zai kawo mafita. Amma a baya lokacin Jonathan mun ta alƙunuti, musiban nan a lokacin irin wannan babu ita. Haka muka yi alƙunuti kuma Allah ya karɓa. Aka zo wannan matsala ta yin tawaye, aka zo, to shikenan sai muka koma muka rungume hannu. Me zai hana yanzu ba za mu ci gaba da yin alƙunuti ba? Ni na faɗa wannan maganan kuma yana sake maimaitawa. Mutane ku tashi ku yi alƙunuti. Mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, mutanen Katsina, ku tashi ku yi alƙunuti. Ku daina kai kukanku zuwa ga 'yan siyasa, ba abin da za su yi. Su ma ba su tsira ba. Su ma ba su tsira ba. To shi yasa a wannan mataki muna roƙon Allah ya kama mana mafita. Dan yanzu kusan duk hankalinsu ya koma kan siyasa ne. Ba wani wanda zai mai da hankalinsu kan wannan matsalar taku. Duk yanzu harkar rigima fati ake yanzu. Rigima fati ne ake yanzu. Tunda yanzu shekara nawa ya rage a yi zaɓen? Da haka yanzu kan wanda ma ya ce zai yaudari kansa ya ce mutanen nan za su iya yin wani abu, an koma rigiman fati ne yanzu. In kaga sun dawo kanku to sai sun dafe madafin iko, wanda ya hau ya hau, shikenan kawai. Amma batun maganar cewa wai za a yi wani abu, ba abin da za a yi. Dan yanzu sun kwashi kuɗin ku sun je sun kuɗin su sun je sun tura a harkar tsaro, da me za su yi kamfen? Da haka yanzu ba za a takaita abubuwa kawai a harkar kamfen da ita da sauransu. Allah ya kyauta. Allah ya kawo mana mafita a ƙasar nan. To sai yasa wannan yana daga ciki.
Eh? Yanzu waɗannan da muke da su 'yan bindiga, bandit, su ma sun sani duk wanda aka kashe a cikinsu ya mutu a banza, ya mutu a iska, ya mutu a watsatse, tambaɗaɗɗe, ƙararre, mara mutunci, ko ba haka ba? Su ma sun sani. Wallahi duk wanda ya faɗa da su aka kashe shi, in dai da niyya mai kyau, ya yi shahada. Ana ganewa ai. Mutanen gari su haɗa kai su nemo makami. Mutanen gari su haɗa kai su nemo makami. Ko matan ku kar su san inda makamin yake. Sannan kada ku yi bacci, ko mutum biyu uku ne ku aje suna muku gadi. Wanda ya kwana gadi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ribatu yaumin wa laila khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mutum ya tsaya rana ɗaya yana dako yan bindigan su zo, to ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Da ya hange su sai ya yi ishara irin wadda aka bayar. An gane ai? Ya gaya wa na kusa da shi ya ce kai wane, eh, sai ya ce albasa, shi kuma ɗayan ya ce tafarnuwa, to ya gane karatu. An fahimta ai? Wannan ya ce albasa, wannan ya ce tafarnuwa, to shi kenan ya san ina zai je. Da ka ji an buga ƙofar gidanka sau biyu ko sau uku, to aiki ya tashi. Dama kayan aikin yana wurin ka ajiye. An fahimta ai? Rana amfanin kuɗinmu ya zo, sai ka fito da abin da za ka fito da shi, sai a yi idza waqa'atil waqi'atu, a yi abin da za a yi. Tuntuni wannan ya kamata mutane su yi, amma mutane suna da arziki a hannunsu, suna da dukiya, a zo ana musu yanka kan ni'aj, yadda ka san tumaki, ai ta yanka su kamar tumaki. Waɗannan da suke yaƙan mutane ana iya yaƙa su wallahi. Idan aka fidda tsoro ana iya yaƙa su. Kuma har gobe ni ban gamsu cewa gwamnati za ta kare mutane ba. Dalili na shine da manyan malamai, da manyan jami'an gwamnati, da manyan mutane, su ba sa zama inda za a kashe su. ‘Yan bindigan nan suna kawo hari cikin Abuja, suna kawo hari birnin Port Harcourt, suna kawo hari birnin Lagos. Ina suke zuwa? Ba ƙauyuka ba, wajen masu rauni.
Bai yiwuwa ce ɗan sanda 25 ko 30 i kare gari, ba zai yiwu ba. Amma za a yi taron siyasa, sai a tura ɗan sanda 150,000, 130,000. Ba haka ake yi ba? A ce gwamnati ta yi deploying 'yan sanda 100,000 da kaza saboda su kare interest ɗinsu, political interest, a kare shi, amma a kyala bayan Allah ana yanka su kamar kaji. Muna kira ga gwamnati ta turo mana jami'an tsaro. Ka ci gaba da kira, sai an kashe ka a banza. Mutanen gari, tashi za ku yi da gaske, ku yi wa kanku tsari. Wannan abin da kuke yi, kuna tunzura jama'a ne. Kwarai kuwa, wallahi tunzura su muke yi su kare kansu. Jama'a kai, muna tunzura ku kare kanku wallahi. In dai tunzurawa ce, to mun tunzura ku kare kanku, dan ba mai kare ku. Ƙarya yake muku wallahi, ba wanda zai kare ku. To kaji, wai ana tunzura jama'a, sai a bari mutane a ta kashe su. Da zaran an ce ƙauye kaza sun yi ba ta kashi, bindiga da bindiga da su da 'yan ta'adda, 'yan ta'adda sun kashe biyar, su sun kashe 50, to sai gwamnati ta zo karɓan makami. To yanzu waye da waye aka ce suna da kaza? Sai mu ba mu sani, wakila mala'iku ne da daga nasu, ko ba haka ba? A tambayi mai unguwa, ya ce a ni ban ma san an yi ba, Allah daidai ya kare mu, kila mala'iku ne, dan kwana muke addu'a. Ya aka yi ba a sani ba. A mai da kayan aiki ya aje, gobe ma su dawo dan kwal uba su, marasa mutunci, marasa mutunci, masu cin mutuncin al'umma. Ai kun ga bidiyo da yake mutanen banza ne, mutum biyar suke wa mace layi suna lalata da ita. Wani abin ba zai yi ka yaɗa shi ba. Mutum biyar. Yanzu duk wanda yake ɗan arziki, ɗan mutunci, to ta ya za a ce misali ga wani namiji tsaye, mutum har sha'awa ta kama shi? Duk mai kunya kai, wani ko gaban mutane ya juya, ga mutane ya juya ya fitsari, fitsarin ba zai fito ba saboda kunya, domin alhaya'u minal imani. To tunda su ba su da imani, a haka suke yi. Wani yana kallon ka kana jima'i, ka ji iskancin banza. Jama'a, kullum muna faɗin wannan, ba za a kare mutane ba, don ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ake yi ba. Yadda kuka ga abin nan, menene ake cewa, abin nan, corruption da aka ce ana faɗa da shi, yadda ka ga gwamnatin nan na faɗa da corruption, yadda ka san wasan karnuka, ai ka san shine biyo da gudu kamar zai cizo, ashe burga ce shi ba. To haka ba a fighting corruption, ƙarya yake. Babu wani wanda aka taɓa hukuntawa a yanan akan corruption. Wai dan ka cire mutum a mukami, ya ce maka wai yayi fitiki naira miliyan 400, fitiki ba, cire ciyawa miliyan 400, sai ka ce wai ka kore shi a mukami. To daga nan sai me? Wani kuma a ce wai an bashi kuɗin noma ya ƙara aure, ma abin nan, kuɗin noma ya ƙara aure ko ya tafi Makka. To sai kai mishi me? Ka ƙyale shi? Ashe ƙarya kake, ba da gaske kake yi ba. Ba mu yi da ku cewa in kun yi sata ko kun yi ƙarya za mu kare ku ba. Ko ba haka ba? Aslan ma mun kawo ku ne don ku gyara ɓarnar da ake yi jiya. Sai muka gano da ku da waɗancan ba mu ga bambanci ba. In dai saboda Allah za mu faɗi, ba mu ga bambanci ba. Bal kun fi tsananta mana, domin lokacin su suna zaluntar mutane, suna sata, amma al'umma tana samu. Yanzu ko sai sata ba samu, ba samu, an tsananta wa jama'a. Wallahi in baka yi hankali ba za ka faɗa da matarka akan mudun gari. Wallahi sai ka yi haƙuri, don ba ita jawo maka ba. Wallahi matarka, wallahi dai ka yi haƙuri, ba ita jawo maka ba. Taliya guda ɗaya naira 300, 350. Saboda Allah jama'a, kuma wa aka ƙara albashi? Me ya canja? Ba abin da ya canja. Ba ka gane ana cikin masifa sai ka yi arewa. Wani yana roƙo ka bashi rigar wuyanka, wallahi in ka bashi siyarwa zai ce fa ne. Ana cikin wahala, al'umma tana shan wahala, wai kuma ba dama a faɗi. Ni abin da ya fi damuna kenan, wai ba dama a faɗi. An faɗa, an kuma an faɗa, me za ku yi? Amma wahala, ana shan wahala. Kai dai ka makale Abuja, ka samu kana cin mai fata kana canjawa, amma masu shan wahala suna sha.
Kuma ƙuri'a daga nan Abuja aka same ta. Mu a nan Abuja ba ma ka da mu arna suka yi ba, ko ba waɗancan suka ci zaɓe ba? Waɗanda suka kawo ƙuri'a daga Kano, daga Katsina, je ka ga yadda ake gasa musu aya a hannu. Ko ba ta aka samu ƙuri'a ba? Mutane su yi wahala, su yi kati, su kashe kuɗi su baku, amma ku ƙyale su da yunwa da talauci, su kasa kai 'ya'yansu makaranta. Ku 'ya'yanku kun kai su ƙasar waje, su kuma kun ƙi biyan lecturers, suna yajin aiki. Kun ƙi biyan likitoci, suna yajin aiki.